Yanzu haka dai muhawara ce ke tasowa nan da can a faɗin ƙasar biyo bayan sakamakon hukuncin da wata kotu a birnin Yamai ta bayyana a shari'ar da ke tsakanin Salim Bazoum, ɗan hambararren shugaban ƙasar wanda ya saka ƙara tun a shekara 2024 bayan da wani tsohon ɗan tawaye da ya yi baya a gwamnatin ya bayyana ɗan tsohon shugaban ƙasar a matsayin wanda ke kitsa maƙarƙashiya ga ƙasar domin tayar da zaune tsaye, labarin da aka wallafa kuma a gidan talabijin ta ƙasa. To ko ke fassarar wannan hukuncin? Dr. Muhammadu Atanamaiwa, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, ya fassara mana hukuncin wannan kotun.
Bisa ga ƙorafin da shi ɗan hambararren shugaban ƙasan ya yi na yi mai ƙaƙe da cin zarafi, kotu ta amshi wannan ƙorafi kuma ta tabbatar da yin laihin. Dalilin saba ma doka ta ƙasa wadda ta hana wannan laifi, kotu ta umarci shugaban kamfani na ƙasa na yada labaru kuma da Idrisa Madaki da su zuba ma bitalmani na ƙasa jika 200. Kotu ta karɓi yunkuri na shi ɗan hambararren shugaban ƙasa na a hidda mai haƙƙin shi wanda aka keta dalilin wannan ƙaryar da ƙaƙe da aka mashi. Bisa ga haka nan kuma ta umarci shi shugaban kamfani na ƙasa na yada labaru da Idrisa Madaki da su ba shi abal kuɗi miliyan 10 na biya cin zarafin da suka mashi.
Na dai buƙaci jin ta bakin Malam Idris Yakubu Madaki Kurma, ɗaya daga cikin waɗanda shari'ar ta kada, sai dai ya ce da ni a halin yanzu ba zai iya cewa ufun ba akan wannan batun. To sai dai Sanin Muhammadu, ɗaya daga cikin masu goyon bayan hambararren shugaban ƙasar, ya ce sun gamsu da hukuncin kotun.
Mun yi farin ciki sosai da wannan shari'a kin da mun gaji wanda ya wanke ne Salim Bazoum Muhammad bisa kai ga shari'ar da ke tsakanin shi da DG na RTN kuma da cewa da Madaki bisa kai ga kage wanda sun kai mai.
To shin ko a iya cewa a yanzu sashen shari'a a ƙasar ya samu karɓa gare ku?
Idan shari'ar tamu ta ci gaba da yin shari'a bisa kai ga adalci, za mu haɗi kuma 'yan ƙasa za su ci lalle akwai shari'a. Mu dama mun san da cewa da ko shakka babu da babu gaskiya ciki karyace-karyacen da aka haɗi bisa kai gare shi, saboda abin da mutane da yawa suka sani, Salim dai dan Bazoum ɗalibi ne kuma ba ɗan siyasa ba ne, ba ya da alaƙa da tahiyar da al'amurra ko kuma wani matsayi na iko. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan shine zamantowa farkon samun nasarori in Allah so har zuwa ga Alhaji Bazoum Muhammad.
To ga Alhaji Jafar Abdu Dubai, wannan hukuncin wata alama ce da ke tabbatar da sojojin da ke mulkin ƙasar sun saka wa sashen shari'a mara a wani matakin inganta gaskiya a kowane ɓangare take.
Inda yaron nan shine an ka ce su Madaki sun kada shi, za su ce haɗa baki ne an kai da kotu ɗin ta Nijar. To gashi yanzu kotu ce fa ta yanke hukunci kuma ta ba yaron gaskiya kuma ta ce a biya shi diya. Ma'aikatar shari'a ta ƙasar mu mun yarda da ita, sun sakan ma ma'aikatar shari'a mara domin ta yi hukunci ga dukkan abin da ya dace. Ai ba daɗe ba da aka yi wata shari'a na nan wadda majority 'yan Nijar suna ganin abun gaskiya ne. To kaga da abun Allah tabbatar da na wannan bawan Allah ba gaskiya ba ne. Ai kaga an shari'a kuma an wanke shi, ma'ana president ɗin MPN Kiishin ƙasa Ibrahim Yakuba. Amma mutane wani lokaci sai ga wai da abu ya shahi gwamnati sai a ce a an haɗa baki da kotu.
Bisa ga tanade-tanaden da dokokin shari'ar ƙasar suka yi, Idrisa Madaki da Abdullahi Kulibali, mutanen da suka faɗa a shari'ar, na da damar ɗaukaka ƙara a nan gaba, in ji Dr. Muhammadu Attunamaiwa.
Waɗanda aka yanke ma wannan hukuncin in ba su aminta ba suna iya ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa da ake ce ma Cour d'appel. In ta zartar da hukunci, waɗanda ba su yarda ba kuma suke tsammanin suna iya ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli ta ƙasa da ake ce ma Cour d'État.
Hukuncin shari'a dai sabanin hankali ne, don haka wannan ba shine karo na farko ba da kotu ke zartar da hukuncin ta ga sashen da ba a zato. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.